Fatan alheri ga masu sauraro, musamman uwar gida. Mataye da yawa suna tafka babban kuskure, musamman wasu uwayen gidaje, musamman wato manyan mata da suka zama kamar sun samu hankalin kansu. Wata kuma da zaran ta samu ciki shikenan ta daina girki, ta daina kwalliya, ta daina bawa oga hakkinsa saboda kawai yayi mata ciki. Yadda kika san akan da aka fara yin ciki, ko da yaushe da an tashi magana sai a ce maza suna neman mata a waje. Wallahi muke jawo kanmu. Daga mace ta yi ciki, wallahi ta daina yadda da mai gidanta kenan, sai dai ya je waje ya nema. Kuma ya kamata ki sani, a lokacin da kike da ciki kin fi bawa mai gidanki sha'awa da kuma jin daɗi da ni'ima. Sannan ki koyi wai mijinki sex domin da safe idan baki taɓa, don Allah ki gwada. Wallahi yana sa kiki kasance a cikin zuciyar mijinki yana farin ciki da kuzari, yana kwanciyar hankali da natsuwa, yana hana miji ya ji sha'awar wata ko da ya fita aiki. Gwada, yar uwa, ki sha mamaki. Mata, ya kamata ku san wannan. Wani idan kawai mai tambaya ko neman shawara ko neman magani, za ki iya neman ta wannan tasha tamu mai suna Babban Masarauta ko kuma Kimiyya. Akwai lambobin waya, kuma muna da magunguna kala-kala muna sayarwa masu kyau, wannan idan kika yi amfani da su za ki yi mamaki, uwar gida. Kuma oga za ki yi mamaki sosai, yar uwa. Goga ya baki kyauta da bai shirya. Muna siyar da magani kamar haka: breast enlargement, girman nono kala-kala, akwai kuma na cikowarsa wanda zai cika ya yi kyau, musamman matan da suka yi yayi nononsu ya koma kamar salifa. Mun kawo muku naku. Akwai wanda 'yan mata da nononsu ya kwanta ya koma kamar tsohuwar tsohuwa, shi ma mun kawo su kala-kala, maganin tsayar da nono a tsaye ya tsaya cak na 'yan mata da zawarawa da matan aure. Akwai hips enlargement, wato maganin girman ƙugu ya cika ya ƙara girma yadda wasu mazaje suke da sha'awa, kuma ya yi kyau. Abin kunya ne a ce ke mace tana yawo a cikin zani kamar wata sanda. Shi ma wancan daban ne da saura, ba za ta ba wa kowa sha'awa ba, balantana mazan da take yi domin su. Mu kuma muna da su kala-kala, musamman na ɓangaren ku uwar gida, mata da zaurawa. Akwai maganin matsi mai kyau wanda za ki koma tamkar budurwa, kin koma kamar sabuwar budurwa. Akwai na 'yan matan da suka rasa budurcinsu ta hanyar yin musu fyaɗe, kowanne samarinsu suka yaudare su, suka yi amfani da su, kuma suka ƙi su aure su, kuma suna so su yi aure, ba su so a gane kowanne irin hali suke ciki, yasa suka rasa budurcinsu. Magani idan kin yi amfani da maganin zai matse ki, za ki koma sabuwar budurwa, kuma ba za a gane ba, za ki ji gam-gam kamar yadda kike da kamin a yi amfani da ke. Akwai maganin farin jini na 'yan mata da zawarawa. Idan kika yi amfani da wannan magani za ki yi farin jini kamar waina, kuma za ki sha mamaki, yar uwa. Wani sirrin kwanciyar dare: idan kuka gama hiran dare, kika ga alamun zai shiga ɗaki, sai ki sauri ki je ki shiga wanka. Kina ji ya shigo ɗaki, sai ki ɗaura ɗan ƙaramin tawal ɗinki, kada ya kai gwiwa, sai ki fito. Idan shi ma yana so ya yi wanka, kina iya bin shi ki yi two round, maybe ki fara daga toilet, maybe kuma sai an fito. Kina fitowa, ki goge jikinki, ki shafa mai romantically mai, ki fesa body spray mai daɗin kamshi. Ko baki yi magana ba, yana taso ki hau gado, yana tasowa ki hau gado saboda ya taɓa ki. Amma fa kada ki yarda daga farawa ki bar shi ya shige ki. A'a, ku ɗan motsa juna Kafin a fara, kada ki bashi sai ya fara nishi, alamun ya kai climax. Sai ki bashi procedure. Idan kika hau gadon, kada ki bari ya kama ki, sai ki je bayan shi ki rungume shi, zai ji komai enough. Sai ki ta shafa masa kai da ƙeya, kina masa romantic word a kunne, kina saka harshen ki, sai ki sako da hannunki wajen nipple ɗinsa, kina murzawa a hankali, sai ki ƙaraso cibiya da tafiyar tsutsa, ki yi ta wasa da ita. Sai ki tafi kan marasa, sai ki yi ta shafawa a hankali a hankali, za ki ji numfashi ya fara canzawa. Kina zuwa kan anti babba, sai ki saka yatsanki ki tafi straight har ki zagaya ƙasan zuwa biyu, sannan kina dawowa sai ki tsaya a wannan ɗan hole ɗin, ki yi pressing a hankali. Idan kika gaji ya gigice, sai ki juyo gaba, za ki ga yana squeezing ɗinki sosai sosai yake so ya saka. To a wannan lokaci ku saka jikinku ba marasa, saboda wannan kukan yana nuna miki ya kai climax, ko an fara zai daɗe kafin ya releasing. Daga nan idan ya gama squeezing breast ɗin a hankali, sai ki bar shi ya shige ki. Za ku dinga rirriƙe shi, kina cije baki, kina ɗan ihu ma shiga na shiga rai. Wannan ba abin da zai rinka tuna mishi, kina riƙe shi, wannan ba abin da zai dinga tuna masa kamar na ɗaya dare ɗin shine daren da ba a mantawa da shi, saboda sabbin shiga ne. Idan ya kai wasu mintuna, idan ya sauka, maybe zai koma yanzu kaɗan, ki bar shi ya hauki yanzu. Aikin naki ne, sai yadda kika yi da shi. Kuna gamawa sai ki ɗan danna masa ƙirjinsa, zai ɗan fitar da wani ruwa. Yin haka kuma kin taimake shi. Sai ki kwanta kan ƙirjinsa, ki ɗan masa magana, zai amsa amma da ƙyar saboda daɗinsa da ya ji ya ratsa shi. Idan kika ji yana sumbatu, sai ki ƙyale shi. Idan kika yi kamar minti 10 a jikinsa, sai ki je ki yi tsarki da ruwan zafi. In ba haka ba gabanki zai dinga ware, kuma ba a son hakan. Wasu hanyoyi da ake rikita mai gida: ke ki makale mai gida sosai yayin da ya rungumo ki tare da goga masa dukiyar kirjinki a jikinsa zuwa saman fuskarsa, sannan ki tura masa ɗaya a bakin shi, ki rufe masa bakin da shi yadda zai kama ya dinga tsotsa kamar ƙaramin yaro.